Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa a cigaban littafin mai suna Dima na marubuciya Zahra A. Alƙali, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi. Yanzu tunaninsu ma shine canja boka, ƙila za a dace idan suka yi hakan. Suna zaune a bakin famfo suna yi wa matar gidan wanki suka ji ƙaran jiniyar 'yan sanda. Kafin wani lokacin motocin jami'an tsaro ya cika ko'ina a gidan, an zagaye, babu hanyar tserewa. Cikin sauri suka koma can ɓangaren su na masu aiki cike da farin ciki, yau ranar kuɓutar su ne yayi. Kowacce ta fara haɗa kayanta cike da jin daɗi, suna cewa gaskiya tunanin Kadima ya taimake su. Matar nan da aka ɗauke su tare ce ta ce, "Ɗiyata, ya na ga ke kin yi shiru baki fara haɗa kayanki ba?" Sai a lokacin ta dawo hayyacinta ta murmusa kawai, sannan ta fara haɗa nata. Abin da ya sa ta a koma shine ganin wani a cikin motar kamar Sufyan ɗinta. Har Allah-Allah take yi su fita ta sake dubawa ko shi ne da gaske. Bayan sun gama haɗawa suka fito, kowa da jakarta a rataye. Mamaki sosai jami'an tsaron suka yi ganin su da yawa, don aƙalla za su kai su 30. Jerin sauran mazan masu aikin suka shiga suka tsaitsaya. Ana cikin haka aka taso ƙeyar matar Malam aka saka ta a mota. Can sai ga Malam shi ma ana taso ƙeyarsa, sai ɓoye fuska yake yi don 'yan jarida da suka yi mishi ca a kai. Wasu daga cikin matan aka kira domin su yi bayanin abin da suke yi a gidan. A nan wasu suka ce su ɗin ma'aikatan gidan ne da gaske, yayin da wasu kuma sato su aka yi kamar dai yadda aka sato su Kadima. Sannan shekaru bibbiyu suke yi a gidan kafin a sayar da su a wasu mutane na daban. A kuma sake sato wasu irin su waɗanda suke cikin shekarunsu na biyu a gidan, su ne suke wannan bayani. Bayan an gama ɗauka ake sake tambayar su yadda aka yi suka samu damar samun wayan da suka sanar da halin da suke ciki har kuma aka kawo musu ɗauki, tunda a bayaninsu sun ce ba a ba su waya kuma ba su da damar amfani da ita. A nan suke cewa ai shawarar Kadima ce a kan su samu su sace wayan ɗaya daga cikin amintattun ma'aikatan gidan. Bayan sun samu shi ne ita ta yi amfani da shi ta yi kira har aka samu damar sanin inda suke. Kuma cikin ikon Allah har suka sace wayar suka yi amfani da shi suka mayar, babu wanda ya sani, domin cikin taka-tsantsan suka yi komai ba tare da barin wani shaida ba da zai sa a zarge su. Tambayoyi da dama aka yi musu suna ba da amsoshi masu gamsarwa wanda da shi za a yi amfani gurin gurfanar da Malam a kotu. Kowacce a cikin matan aka haɗa ta da jami'an tsaro biyu zuwa garinsu tare da kuɗi masu tsoka. Ita kuma Kadima motar 'yan sanda aka saka ta, wanda hakan ya tsinka mata zuciya. Duk tunaninta wani abun ne zai sake samunta. Shi kuma Malam ofishin 'yan sanda aka wuce da shi, inda aka fara gana mishi azaba bayan ya ƙi buɗe baki ya yi bayani inda abokan hulɗarsa suke. Sai da ya ji jiki sosai ganin dai za su kashe shi a banza sannan ya sanar musu da sunayen sauran abokan hulɗarsa da kuma inda za a same su. Cikin ƙanƙanin lokaci aka bazama neman su bisa ga bayanan Malam, kuma cikin ikon Allah duk an cafke su. Sannan aka kwashi matan da suke tare da su, kowacce aka haɗa ta da 'yan sanda kamar yadda aka yi wa na gidan Malam. Cikin yaran har da ɗiyar matan nan, abin baƙin ciki har da ciki a jikinta. Sosai mahaifiyarta ta yi kuka har ta gode Allah, abin dai gwanin ban tausayi. Kowacce aka sada ta da ahalinta, sannan aka tasa ƙeyar abokan harƙallar Malam zuwa Abuja, inda za a aika su kotu washegari tare da shaidu masu ƙarfi wanda za su sa a yi musu hukunci mai tsanani. A ɓangaren Kadima, airport suka wuce da ita inda Sufyan yake jiranta, ashe ɗazun da gaske shi ta gani.
Sai dai kafin ta sake ganin shi ya tafi ya yi musu booking flight don zuwa Bauchi. Shiru ta yi a motar tana tunanin me kuma zai sake faruwa da ita cikin kundin ƙaddararta. Suna zuwa filin jirgi suka ce mata ta fito, cikin sanyin jiki ta fito tana bin su a baya kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Ganin sun tsaya ya sa ita ma ta tsaya, jin shirun ya yi yawa su ba magana ba su ba tafiya ba, ya sa ta ɗaga idonta a hankali, karaf sai a cikin na Sufyan. Sake buɗe ido ta yi da kyau, ta ga dai shi ɗin ne, rufe ido ta yi ta juya ta kalli wani gefe daban. Sai ta ga ba kowa, sai ta juyo inda ta gan shi ɗazu, still shi ne. Marin kanta ta yi ta sake kallon inda yake, ta ga ba fa gizo ba ne abin. Murmushi ya yi mata tare da buɗe hannayensa alamun ta zo. Ganin dai da gaske yake ya sa ta fara takawa a hankali, duk jikinta rawa yake, kamar ta yi wa sarki ƙarya. Tana isa gaban shi ta faɗa jikin shi tare da sakin wani irin kuka mai taɓa zuciya. Kukan daɗi, kukan abin ya zo mata a bazata, kukan wahalhalun da ta sha. Sosai kukan nata yake taɓa mishi zuciya. Rintse ido yayi yana so ya ce ta bar kukan haka amma ya kasa. Ita ma ta ƙi ta bar kukan. "Dima," ya faɗa a hankali, "ki yi haƙuri kin ji? Kukan ya isa haka, kar kanki ya yi ciwo." A hankali ta fara rage sautin kukan ta soma ajiyar zuciya. Godiya ya yi wa jami'an tsaron wanda suke kallon su cike da sha'awa, sannan ya karɓi jakanta suka wuce. Bayan sun shiga jirgi ya ɗauko iPad ɗinsa ya buɗe mata hotunan yaranta da ya musu bidiyo suna wasa. Ya ba ta, karɓa ta tana kallo tana hawaye tare da hawayen farin ciki. Sosai ta bashi tausayi, hakan ya sa ya yi ta mata hiran yaran da irin wayon da suke da shi. Kasa haƙuri ta yi ta tambaye shi abubuwan da suka faru bayan bata nan, wato yanda aka yi ya haɗu da yaran. Labarin rayuwarsa ya fara bata har zuwa haɗuwarsu da kuma rabuwarsu da ita har aurensa da Bibalo. Babu abin da ya rage ko ya ƙara, komai sai da ya sanar da ita dalla-dalla. Har karɓar yaran da Jidda ta yi, ƙirjinta ne ya dinga bugawa tunda ta ji wai bayan Jidda da ita har wani auren ya ƙara. Sai dai jarumtar Jidda shi ya fi komai burge ta, har take jin ita ma za ta iya kwatantawa, za ta yi ƙoƙarin ɓoye abin da yake ranta ita ma, ta sama wa mijinta farin ciki. Ba za ta so a ce duk cikinsu ita ce ta zame mishi matsala ba. Tunda daga Jidda har Bibalo a yanda ta ji labarinsu mutanen kirki ne kuma ƙasaitattun mata da suka san abin da suke yi. Kwanciya ta yi a jikin shi bayan ta gama kallon hotunan har barci ya ɗauke ta. Har suka isa tana barci, tashin ta ya yi lokacin har mutane sun fara sauka a motarsa da ya bari suka tafi gidan Anty Aisha ya fara zuwa da ita. Sai da ta yi wanka ta ci abinci sannan suka wuce gidan su Kadima tare. Ko da suka isa gidan shiru suka samu, unguwar duk an tafi masallaci saboda yau Juma'a. Anty Aisha ce a gaba sai Sufyan da Kadima a baya. Matan gidan duk suna zaune a tsakar gida suna hira jefi-jefi. Sallamar Anty Aisha ya sa suka maida hankali kanta tare da amsa sallamar. Inna Suwaiba ce ta fara ganin Kadima, cikin sauri ta tashi har zaninta na neman kwancewa, da gudu ita ma Kadima ta isa gurinta ta rungume ta. Kuka suka fashe da shi a tare gwanin ban tausayi. Duk matan gidan sai da suka yi kuka har Anty Aisha. Ɗaya bayan ɗaya Kadima ta rungume su, sai da kukan nasu ya lafa sannan ta shiga ba su labarin komai tun daga tafiyar da suka yi da kawunanta har zuwa yanzu da aka same ta. Sosai abin ya sake komawa sabo a gurinsu. Sai da Sufyan ya sa baki gurin rarrashinsu sannan suka yi shiru. Ba su wani daɗe ba suka yi musu sallama suka tafi. Bayan ya yi mata alƙawarin dawowa washegari tare da bata wayarsa ɗaya. Ko da ya koma gida gurin Daddy ya fara zuwa, inda ya samu duka uncles ɗinsa a gurin. Nan ya sanar musu da komai, tun daga kiran da Kadima ta yi wa Anty Aisha har ita kuma Anty Aisha ta kira shi ta faɗa mishi abin da ake ciki, shi kuma ya sami jami'an tsaro ba tare da jinkiri ba suka yi amfani da bin diddigin layin da ta kira. Suka samu gidan. Sosai su Daddy suka yi ta mamakin abin tare da tsinewa malam da ahalinsa. Daga nan ya yi musu sallama ya shiga gurin Hajja.
Ita ma ya mata bayani kamar yadda ya yi wa su Daddy. A falo ya same su dukansu, Jidda na shan kunu suna hira da Bibalo. Gaishe shi suka yi tare da tambayar ko an dace, a nan su ma ya ba su labari. Jidda uwar tausayi, nan da nan ta fara kuka, ita ma Bibalo har da ƙwallarta. Bayan sun gama jimami, Jidda take tambayarsa ko sai yaushe za ta dawo cikinsu, ya ce shi ma bai sani ba tukunna, amma dai aƙalla zai bari ta huta cikin 'yan uwanta tukunna kafin ta dawo ɗin. Yau a ɓangaren Bibalo yake, shi ya sa sai da ya biyo gurin Jidda kafin ya wuce. A falo ya zauna ya kira Kadima don jin lafiyarta, sannan ya mata sallama ya haura sama inda ɗakin Bibalo yake. A ɓangaren Kadima kuwa gidan cike yake da jama'a, duk 'yan uwanta sun zo har da Kisma da ta kasa haƙuri sai da ta biyo jirgi ita da mijinta suka zo. Dangi ko ta ina sun cika gida gwanin ban sha'awa, masu murnar dawowarta na yi, masu baƙin ciki na yi. Sufiyan shi ma ya zo kamar yadda ya mata alƙawari, sosai ta ji daɗin ganin shi, musamman da ya zo tare da yaranta har da yaran su Jidda. Duk ganin komai take yi tamkar a mafarki, wai yau ga Sufiyan ɗinta da yaranta duk a tare da ita, kuma da alama shi ma ya amince da kasancewarta matarsa. Sosai hakan ya sanya ta farin ciki. Bayan tafiyar su Jidda su ma suka zo tare da Anty Aisha. Ganin yanayin zamansu da Bibalo sai abin ya bata sha'awar kamar ba kishiyoyi ba. Sun haɗa kai suna zaman lafiya, ita ma ta ji tana Allah-Allah ta shiga cikinsu. Ba su suka wuce ba sai yamma, amma sun bar mata yaran duka don duk sun ce ba za su koma ba sai tare da Triple. Hakan da Kadima ta gani ya sake tabbatar mata da ana kyakkyawan zama ne da alaƙa mai kyau a gidan Sufiyan. Da dare ma sai da ya dawo ya duba su da ita da yaransa, kuma bai zo hannu babu ba, sai da ya sayo musu kayan ciye-ciye kala-kala. A nan yake tambayar ta ko sai yaushe take son tarewa, ta ce mishi idan ta cika sati 2 a gida insha Allahu sai ta tare. Bayan ya koma gida ya sanar da su Bibalo yanda aka yi, su ma kuma sun ji daɗin hakan. Kafin nan sun gama gyara mata ɓangarenta kamar yadda suka yi shawara ɗazu. Cikin sati guda da na yi a gida kullum sai Sufiyan ya zo, kuma sai ya kawo min yara. Sosai na ji daɗin yadda yake bani kulawa wanda a da ban yi tsammanin samun irin hakan ba. 'Yan uwa da abokan arziki duk sun zo taya su Mama Kudi murna. Dawowata ni yanzu damuwa ɗaya ne a raina, yanda na ga Baba K kamar yana cikin matsala. Don kullum sai ka gan shi ya zauna shiru shi kaɗai ya zuba tagumi. Ko da na tambaye shi meye ne matsalar, kawai cewa yake yi ba komai, ni kuma na kasa yarda da zancen ba komai. A ɓangaren su Jidda har sun gama gyara mata ɓangarenta, saura tarewa ne kawai. Inda Daddy ya shirya walima na musamman a ranar da za ta tare ɗin kamar dai yadda aka yi wa Bibalo. Duk wannan bidirin Sufiyan bai san ana yi ba, don tsayar da shi take yi a ofis idan sun je aiki don kar su dawo da wuri su samu masu aiki ba su tafi ba. Haka ta yi ta yi mishi har sai da aka gama gyaran sannan ta daina. Su Mama suna nan baƙin ciki ya musu yawa, sun rasa mafita domin boka ya margaya jiya da dare. Don haka dole su yi gaggawan nemo wani sabon bokan ko kuma duka aikinsu ya lalace. Hanifa har zazzaɓi ne ya kama ta da ta ji wai an samo matarsa, kuma wai har zuwa gurinta yake yi kullum. A yanda ta ji Anty Mansura na ba wa Mama labari. A cikin wannan satin za ta tare, don haka kamar yadda ya yi wa Bibalo sabbin akwati haka ita ma ya mata seti biyu masu kyau. Sannan ya yi wa Jidda ita ma na musamman, ya aika gidan Anty Aisha ya ce a kawo mata daga can. Don ya san idan shi ya kai mata ba za ta karɓa ba, za ta iya ɓata rai ma a kan hakan. Ko da Anty Aisha ta ga kayan sai da ta ƙara jinjina wa soyayyarsa ga Jidda. Dawowa ta kenan daga raka su Anty Jidda, wai sun biyo ta hanyar gidan shine suka tsaya. Sannan ta ce kar mu yi tunanin yin komai domin sun riga da sun gama shirya min nawa ɓangaren. Ban yi mamaki ba saboda ita ma Bibalo a labarin da Sufiyan ya bani ya ce Anty Jidda ce ta yi komai. Godiya na yi musu tare da fatan alkhairi. Ina shiga gida Anty Aisha ta kira ni ta ce za su kawo lefe zuwa anjima. Na ce mata Allah ya kai mu.
Sannan na faɗa wa su Inna Suwaiba yanda muka yi da su Anty Jidda da kuma Anty Aisha. Fatan alkhairi suka mana tare da addu'ar Allah ya sa mu ɗore a haka. An kawo lefe an watse cikin aminci. Anty Aisha da wasu mata uku ne suka kawo, kowa sai son barka yake yi. Domin kayan sun yi ba ƙarya, komai a wadace aka saka. Masu murnar gaskiya na yi, masu baƙin ciki a zuciya duk suna yi. Kisma har da ɗan taka rawa saboda farin ciki. Mijinta har ya koma akan sai bayan na tare zai zo ya ɗauke ta don ta ƙi yarda ta bi shi. Shi ma dai da haƙuri yake saboda halin Kisma sai a hankali. Soyayyar kaji, snacks da lemon kwali kala biyar aka haɗa musu aka yi musu packaging mai kyau, sai godiya suke yi. Bayan sun bar gidan su Kadima suka wuce gidansu don kai kayan Jidda. 'Yan uwan Anty Aisha ne yaran su Abban, gidan shiru kamar koyaushe. Yaran suna ɓangaren Bibalo saboda Jidda ce da girki kuma yamma ya yi. Shi ya sa suka koma can. Tana zaune a kan rug tana cin taliyar Hausa da manja. Ta ji sallamarsu, bayan ta amsa suka fara shigowa da tsadaddun akwatuna har guda shida. Ba su bi ta kanta ba suka haura mata da shi ɗakinta kamar yadda Anty Aisha ta ce su yi. Bayan sun kai sun dawo sai a sannan suka gaisa da ita tare da yi mata ya jiki. Jiki a sanyaye ta amsa, tana son ta yi magana amma tana shakkar yanayin fuskar Anty Aisha. Shi ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Ga kayanki can Sufiyan ya kai min gida, ya ce a kawo saboda idan shi zai kawo da kanshi ba za ki amsa ba. Ke dai kawai ki yi godiya ga Allah da ya baki miji kamar Sufiyan wanda yake matuƙar ƙaunarki kuma bai haɗa soyayyarki da na kowa ba, don haka kar ki ce komai, Allah ne ya kashe ya baki, kuma kyakkyawan halinki shi ne ya ƙara saya miki mutunci. Ni ma kuma na yaba miki sosai. Abokiyar zamanku ta ce a ƙara yi muku godiya don har kun gama gyara mata ɓangarenta, hakan ya yi kyau. Allah ya kau da idon maƙiya a kanku, ya kuma ba ku zaman lafiya. Duk suka amsa da amin suka ƙara mata nasiha tare da yabawa ƙoƙarinta na son zaman lafiya da kwanciyar hankalin mijinta. Ɓangaren Bibalo suka je, ita ma suka yi mata godiya bisa jajircewan da take yi don ganin abin da Jidda ta faro bai watse ba. Nasiha suka yi mata ita ma sannan suka mata sallama suka wuce. Da dare bayan Sufiyan ya dawo, cikin sanda ya shiga ɓangarenta, tana kallon shi tana gimtse dariyarta domin ta san saboda akwatin da ya kawo yake haka. Sai da ta bari ya haura sama sannan ita ma ta bi bayan shi a hankali. Tana shiga ɗakin ta kunna wuta. Da sauri ya juyo yana raba idanu. Ɓoye-ɓoyen me kake yi kai da gidanka? Kallon akwatunan ta yi, sabbin fitowa ne ma, designers. Sun yi kyau sosai kuma bai cika ado ba. Hakan ya sa ya ƙara haskawa. Akwatunan sun yi kyau, na gode, Allah ya ƙara buɗi. Ajiyar zuciya ya yi, ita kuma ta fashe da dariya. Ni yau na ga matsoraci. Ai sai ka sa a ce maka mijin Hajiya. Kai da kawai za ka ba da umarni ka ce ga shi a ɗauka kuma a yi amfani da shi shine kake wani kwana-kwana har sai da ka sa Anty Aisha ta baro gidanta ta zo kawo akwati. Dariya shi ma ya sannan ya ce, ni da na san halinki kamar yunwar cikina ai dole in biyo miki ta bayan gida. Allah dai ya taimaka ban ji naushi ba. Suka yi dariya a tare sannan ya buɗe mata akwatin yana fitowa da kayan, ita kuma tana yabawa. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau zan tare a gidan masoyina kuma mijina uban 'ya'yana. Tun safe gidanmu yake a cike kamar sabon biki za a yi. Ummu Lulu da Mama ma sun zo don kasa haƙuri ta yi wai sai ta zo ta ga ko da gaske ne na dawo ɗin. Ƙarfe 3 motocin da za su kai mu suka iso, kuma kowa sai da ya samu shiga saboda waliman da za a yi. Ko da muka isa park ɗin mun samu cike da mutane. A babban hall ɗin da za a yi walima muka yi fakin, sannan aka buɗe min mota na sauka. Babu wani ɓata lokaci aka gabatar da ni, sannan malamar ta fara wa'azi da babban murya inda take jan hankalin mata masu abokan zama da su yi koyi da kyawawan halayyar matan fiyayyen halitta da sauran matan magabata.
Sannan ta yi kwatance da Jidda a matsayin abar koyi. Nasiha ta yi mai ratsa jiki da zuciya, sannan ta yi mana addu'ar fatan alkhairi. Bayan an ci an sha, aka watse cikin aminci. Ni da Jidda da Bibalo muka shiga mota ɗaya. Masu gulma sun zo kallon gida. Kuma masha Allah, sai dai kushewar mai hassada. Bayan an watse, Sufyan da abokan shi suka zo, inda su ma suka tofa nasu albarkacin bakin. Nasiha da jan hankali. Nasiha da jan hankali dai yau mun sha ta. Daga nan suka mana addu'ar fatan alkhairi suka tafi. Bayan tafiyarsu Sufyan ya dawo ya fara da yi wa Allah godiya da ya azurta shi da mata kamar mu. Sannan ya yi mana nasiha tare da yi wa su Anty Jidda godiya bisa ƙoƙarin da suka yi, don sai a cikin satin bikin ya san cewa sun gyara min nawa ɓangare. A lokacin yana shirin kirawo masu gyara. Bayan ya gama, Anty Jidda ta ce ta ba mu sati guda, ita ma Bibalo ta ce ta ƙara mana, ya zama sati 2 kenan. Godiya ya musu tare da sanya musu albarka. Ni kam na rasa ma wane irin mutane masu kyakkyawan zuciya Allah ya haɗa ni da su. Tabbas mahaƙurci ma. Bayan watanni 2 da tarewata aka yi bikin Ummu Lulu da Yaro. Asiya ta haihu ɗan ba rai kuma mahaifarta ta lalace sakamakon shan maganin zubar da ciki da ta yi ta yi. Sosai ta yi kukan baƙin ciki, ta yi nadamar rayuwar da ta zaɓa wa kanta. Abin har ya so ya taɓa ƙwaƙwalwarta, da ƙyar aka samu ta dawo daidai. A ɓangaren Mama, taro Dadi ya haɗa na gaggawa inda ya sanar da kowa halin da ake ciki na cewan Hanifa ɗiyar Mama ce, tare da gabatar da shaidu ƙwarara na CCTV kyamara da yake ɓangaren su. Duk wani makirci nasu da na Hanifa yau dai asiri ya tonu. Ana cikin haka Baba K da mutanen gidanmu suka zo, sosai hankalin Mama ya tashi. A nan yake sanar da cewa ai Hanifa ɗiyarsa ce. Nan ya ba da labarin komai kamar yadda ya sanar da Hanifan. Kuma ya ce ya zo ya nemi gafarar Dadi ne akan abin da ya faru. Yau son kuɗinsa ya ja mishi kunyar idon siriki, haka ni ma na sani cikin tashin hankali. Kasancewar abin ya faru ne ba tare da Baba K ya san Mama tana da aure ba, hakan ya sa Dadi ya yafe mishi. A ranar kuma ya gabatar da yaran Jidda ga su Mama. Bayan an gama taro, Dadi ya kori Mama daga gidan shi, ita kuma Hanifa su Inna Suwaiba suka tasa ƙeyarta zuwa gidanmu. Bayan shekaru 10, abubuwa da yawa sun faru, ciki har da mutuwar Hanifa sanadin cuta mai karya garkuwar jiki. Mama kuma ta kamu da cutar shanyewar ɓarin jiki sanadiyyar mutuwar Anty Mansura. Ummu Lulu ta yi min takwara a farkon haihuwarta, yanzu haka yaranta uku, maza biyu mace ɗaya. Asiya tana gidan Alhaji Mai Gwanjo tana shan wulaƙanci a gurin iyalansa da shi kanshi, domin ita kaɗai ce bata je mishi da martabarta ba na ɗiya mace. Kullum sai ta yi kuka da dana sani wanda ba shi da amfani. Yanzu haka yarana shida, bayan triple na haifi 'yan biyu, namiji da mace. Macen na sa sunan Anty Jidda. Abin kamar haɗin baki, domin a rana ɗaya muka haihu da Bibalo, ita ma 'yan biyu, mace da namiji. Macen ta sa Jidda, mazan kuma ɗaya sunan Baba K ɗaya sunan Dadi. Jidda kuma tun haihuwarta na ƙarshe bata sake haihuwa ba, inda ta sami 'yan uku, mata biyu namiji ɗaya. Namijin ya ji sunan Dadi, matan kuma ta yi mana takwara. A yanzu haka Bibalo ta kammala karatunta, inda Sufyan ya gina mata babban makaranta. Ni kuma ya gina min babban ma'aikata wanda na yi rijistarsa, na ɗauki ma'aikata muna aikin tare haƙƙin mutane marasa galihu kuma a cikin shekaru. A yanzu haka Bibalo ta kammala karatunta, inda Sufyan ya gina mata babban makaranta. Ni kuma ya gina min babban ma'aikata wanda na yi rijistarsa, na ɗauki ma'aikata muna aikin tare. Muna aikin kare haƙƙin mutane marasa galihu. Kuma a cikin shekarun nan aka yi auren yaran mu su uku, duk 'yan ɗakin Jidda da babban yaya Anas da Anisa da Afifa.
Mu ma mun kusa zama kakanni. Sannan Sufyan ya saya wa Baba K gida madaidaici inda suke zaune a yanzu shi da matansa, domin samarin gidan duk sun yi aure. Haka iyayen Bibalo wato Baffa su ma ya gyara musu gidansu an mayar da shi na zamani. Sannan ya gina musu babban masallaci a cikin garin. Kisma ta haihu yara huɗu, maza biyu mata biyu, da mai sunan Mama Kudi da mai sunan maman mijinta sai mai sunan mahaifin mijinta da kuma mai sunan Baba K. Yanzu Baba K ya koma na Allah domin yana ƙoƙarin kyautata wa matansa. Haka su ma 'yan uwansa ya jawo su a jiki tare da neman yafiyarsu. Bayan sun samu fahimtar juna, Inna Abu ta ce ga garinku nan. Kwanciyar hankali da fahimtar juna ke wanzuwa a cikin ahalinmu, rayuwarmu ta zo a yanda ba mu yi tsammani ba. Mun samu nasarori masu tarin yawa wanda ba mu yi tunanin samu ba. A kullum idan na tuna rayuwata na baya sai in ga kamar a mafarki hakan ya faru. Ba ni da abin da zan ce wa abokan zamana da mijina Sufyan sai Allah ya saka musu da alkhairi, ya kuma ba su farin ciki kamar yadda suka bani, ya kuma ƙara mana so da ƙaunar junanmu. Samun miji kamar Sufyan da mace kamar Jidda abu ne mai matuƙar wahala, amma idan aka haɗa da roƙon Allah sai a samu fiye ma da hakan. Rayuwa muke yi mai tsafta cike da fahimtar juna. Akwai kishi amma kishi irin na masu hankali muke ba irin na jahilan mata ba. Alhamdulillah tamat billah. Laifin daɗi ƙarewa. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a ladan. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Godiya da jinjina ga masu sauraron tashar Hausa Novel TV. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarinmu na Kadima a cikin littafin Dima na marubuciya Zahra A. Alƙali, inda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku.